Mun zo da alhazai 2,090 ne, kuma duka waɗannan alhazai muna tare da su, kuma duka sun samu sun yi aikin haji, in banda shi ɗan uwa Shehu Yahaya da Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma ba mu samu wani rashin lafiya da ya fi ƙarfinmu ba. An samu dai masu rashin lafiya, amma duka ba su zama beyond control ba, duka an iya controlling nasu. Wanda nasu ya gagara, musamman akwai mutum biyu da suka ɗan samu kamar ɗan taɓin hankali, to su ma duk waɗannan an yi ta ƙoƙari an yi control nasu, an kai su asibiti, an ba su magunguna, kuma ya lafa, an yi aikin hajjin tare da su, kuma ana tare da su har yanzu. Zuwa yanzu gaskiya ba mu da wani marar lafiya wanda rashin lafiyansa yake ya ɗaga mana hankali. Sannan issue Nusuk, an samu ci gaba akan issue Nusuk daga matakin ƙasa gaba ɗaya. Za mu iya cewa kafin mu fita aikin haji kowa ma Nusuk ɗinsa ya zo, amma daga Madina mun zo da kusan mutum 130 waɗanda ba su samu Nusuk ɗinsu ba. Amma bana kwata-kwata mutum 130 su ne muka yi recording muka zo da sunan, kuma su ma kafin mu fita kusan babu wanda Nusuk ɗin shi, kai har wanda ba su zo ba ma Nusuk ɗinsu ya fito. To wannan ya gwada cewa an samu ci gaba, kuma ba wanda rashin Nusuk ya hana shi yin komai na aikin haji. Ko da mutum baya da Nusuk, to za ka ga cewa dai tunda yana da biza an yi allowing ɗin shi ya je ya yi dukkan abubuwan da suka shafi aikin haji. Waɗannan nasarori ne, kuma gaskiya a ita kanta gwamnatin Saudi ni ina ƙara jinjina mata saboda yadda take ƙara sauwaƙe aikin haji. Ko da mutane suna ganin takuri ne, amma ina mai tabbatar wa mutane, duk wanda ya aikin haji shekara 10 baya ya san cewa an samu gagarumin ci gaba, saboda a yanzu ne duk muke fahimtar cewa wato duk hajjin da muke da a baya, kaso 1 a cikin 3 ba mahajjata ba ne, 'yan sa kai ne kawai. Mutane ne sukan shigo aikin hajji kawai su zo su takura ma mahajjata wanda suka biya kuɗinsu, su cinye musu abinci, su shanye musu abin sha, su zauna musu a wurin zama. Amma yanzu dukka waɗannan ka iya cewa an wuce shi. Mu nasara a aikin hajjin bana gagarumi, kuma mun ɗauki lesson cewa waɗannan abubuwan dole ne mu ma mu ƙara ƙaimi a kansu, mu ga cewa mun fito da sababbin tsare-tsare wanda za su ƙara taimakawa, su ƙara sauwaƙa aikin haji a nan gaba insha Allah. Da farko ina mai fatan alheri ma dukkan alhazai na jihar Bauchi, musamman waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yau suka kammala aikin hajjinsu suka dawo garin Makka, da kuma saura da muka bar su a Mina wanda su ma kuma gobe insha Allah za su dawo. Da wannan aikin hajji na bana shekara ta 2026 yake kammala, kuma za mu iya cewa wannan yana daga cikin mafi kyan aikin hajji a cikin tarihin aikin hajji da muka yi cikin shekara 6 a wannan gwamnati mai albarka. Wani aikin haji ya cancanci a yaba, a jinjina, saboda yadda aka yi aka samu nasarori tun daga tsare-tsare da aka yi tun na zuwa. An lura za a ga cewa jirage biyar muka yi, kuma jiragen nan a jere muka yi su a zuwa nan ƙasa mai tsarki, kuma ba a samu wani tangarɗa ba tun daga Madina har zuwa nan Makka. Haka wajen fita a tafi Mina, daga nan a tafi Arfa, daga nan a je Muzdalifa, daga Muzdalifa a sake dawowa Mina, duka abubuwa sun tafi a wanda yake gaskiya sai godiya. Idan muka ɗauki janibi wato na aikin, da mu jinjina ma team ɗin Amirul Hajji da board members da management da dukkan ɓangarori, musamman preachers, malamai sun yi ƙoƙari, a 'yan jarida, a haka likitocin da muka zo da su. Kusan gashi likitoci a ɓangaren jiha da muka zo ba su da yawa, amma gaskiya they are trying, sun yi ƙoƙari sosai, kuma duk abin da ake buƙata a sun gabatar. Hakan nan ɓangaren direbobinmu, gaskiya mun jinjina musu yadda kowa ya tsaya kai da fata a wajen isar da sako. A sa'an nan kuma shi ma mai girma gwamna muna jinjina masa, muna yaba masa yadda yake kulawa da wannan ɓangare, ba dare ba rana, ba ji ba gani, ko yaushe yana bibiyan abin da ake ciki, kuma da zaran wani abu ya ji zai buga ya tuntuɓa ya ake ciki, wani mataki aka ɗauka. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma hatta ɓangaren Su alhazai, musamman alhazan bana, gaskiya sun cancanci mu janjina musu, don babu wani hatsaniya da wasu matsaloli, saboda galibin alhazan sabbi ne. Yawanci su sabbin alhazai ba su da matsala, suna bin dukkan dokoki da aka gindaya, aka ɗora su aka yi. To alhamdulillah, gaskiya aikin hajjin bana, a kwatanta sauƙinsa, ina kwatanta shi ne da kawai aikin hajjin shekara ta 2022, don shine mafi sauƙin aikin hajji da muka yi tun zuwan mu. Sai kuma wannan gaskiya an ta fuskan sauƙi. Sannan hukumar Saudiya da su waɗanda suka mana aiki, tun daga ita Mashariku Zahabiya da kuma ita kamfanin Sana wanda ita Masharik take ƙarƙashin su, a su ma sun cancanci yabo, sun yi aiki sosai. A misali, wurin zaman mu a Mina ya fi na dukkan shekarun baya yadda suka ba da kulawa. Hakan nan su Shuraka'ul Khair da suka kama gidaje, su ma sun cancanci yabo, domin gidajen sun fi na bara, gaskiya sun fi na bara. Saboda haka gaskiya duka dai kowane janibi an samu ci gaba. Abinda muka yi karo da shi daga zuwa na samun ɗaya daga cikin jigoginmu wanda Allah ya mishi rasuwa, Shehu Yahaya Jalam, permanent secretary, wanda mutum ne tsayayye kuma jajirtacce, mutum ne da ya kai shekara 17 yana biya ma kanshi kuɗin aikin hajji, ya zo kuma ya yi ɗawainiya ma alhazai, wanda bayan zuwan mu na gaya mai girma gwamnati cewa wannan mutum ya kamata mu ɗauke shi saboda abin da yake, kuma ya yarda. Daga nan muka sa shi cikin jadawalin masu mana aiki, wanda shekara 3 kenan, tun daga 2023, 24, 25 har zuwa 26, yakan zuwa experience guide ne a matsayin wanda gwamnati ta ɗauke shi, ta ɗauki nauyin shi, ta ba shi kujera da dukkan abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna, kuma iyalansa Allah ya ba su haƙuri. Kuma muna so mu gaya musu cewa mu muna taya su farin ciki, domin Allah ya cika ma abin nan mai gidansu burinsa. Bai da wani buri sai ɗawainiya ma alhazai. So kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa a inda gaba ɗaya ma shi alhazai kan duk shekara sai ya sadu da su ko da yana kabari. Wannan babban abu ne da yake gwada mutane su gyara zukatansu wajen yin aiki. Allah yana mu'amalantar mutum ne gwargwadon zuciyarsa. Allah ya ga cewa yana daga cikin abin da ya fi ƙauna shine ɗawainiyan alhazai, saboda haka Allah ya karɓe shi a inda ba zai rabu da alhazai ba har kiyama ta tashi. Allah maɗaukakin sarki ya sa yana aljanna, Allah ya mishi rahama. Wanda yake gabanmu shine abin da ya rage mu raba ma alhazai a jakakkuna da dukkan abin da yake da alaka da wannan, wadda muna sa ran ita uwar gidan mai girma gwamna gobe insha Allah za ta halarci gidajen alhazai ta zaga domin ta gana da su da kuma saƙonnin da za a ji daga gare ta insha Allahu zuwa ga su alhazai. Babban kiran da za mu yi ma alhazai shine wannan jakakkuna za mu yi ƙoƙari a ga an fara raba shi a gobe. Kowa ya iya abin da zai iya yi wajen ganin cewa ya je ya sayi kayansa, ya sa, ya ɗaure a kan lokaci, saboda gaskiya babu lokaci. Nan da sati guda ba za a fara maganan jigilan alhazai wajen komawa gida. So gaskiya akwai damuwa in mutane ba su tashi sun yi da gaske ba. Kuma abin nan, jakakkunan bana guda biyu ne kowane alhaji za a bashi. To kaga akwai aiki, mutane su je su cika jakuna, su ɗaure, su dawo da shi, kamfanin jirgi ta zo ta auna kayan. Muna ƙara kira kuma ga su alhazai, musamman shi wannan Nusuk card, a ci gaba da maintaining ɗin shi, kar a yi wasa da shi. Musamman mutum zai je yankin harami, za su ci gaba da bibiyan wannan, ko kuma a yawo a gari, duk da sun buɗe gari, amma za su rinka targeting mutane wanda ba alhaji ba, za su kama shi a matsayin cewa ya shigo gari yana so ya amfani da wata dama. Saboda haka da Allah kar a yi wasa da wannan Nusuk card ɗin. Kowa yana yawo da nashi a jikin shi. Ba wai don yanzu an gama aikin hajji a ɗauka cewa bai da wani amfani ba, yana da shi. Shine a full identity naka na cewa kai ɗin nan ka shigo ƙasar na a bisa tsari. Sannan nake fatan alheri ma dukkan maniyyata, mahajjata da kuma Dukkan ma'aikatan da muka zo da su, a madadin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi, muna godiya ma kowa da kowa. Allah ya saka ma kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.